أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وزليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذ بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله، mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana haɗuwa a daidai wannan munasaba mai albarka, munasaba ta ranar Juma'a, wanda ya yi wato ita ce Juma'a ta biyu a cikin wannan wata mai albarka, wannan wata ta Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Khairati wal Barakat. Munasaban karatunmu na littafin Al-Anwarul Muhammadiyyati min al-Mawahib Ladunniya na Imam Yusuf Nabhani rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Idan ban manta ba, karatunmu da ya gabata mun yi zama kamar na 29 ne. A yau karatunmu kuma zai ɗaura mana daga wato zama na 30 a cikin wannan littafi mai albarka. Karatun da yake mana bayani game da mu'ujizatu na Annabi Muhammad da kuma al-khususiyat, abin da Allah ya ba wa annabi na khususiyya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai ba wa wani annabi irin wannan abin ba, sallallahu alaihi wa sallama. Bayan Allah ya tara wa annabi sallallahu alaihi wa sallama dukkanin irin nau'in mu'ujizat ɗin da ya rarraba wa annabawa, Allah ya ba wa annabi irin wannan, kuma na annabi ta fi ijazi. Sa'annan kuma Allah ya ƙara ɗaukan wani irin nau'in kususiyya ya ba da shi wa annabi sallallahu alaihi sallama, wanda ba wani daga cikin annabawa wanda ya samu irin wannan. To, alqismur rabi'u fi maktasa bihi sallallahu alaihi wa sallama min al-fada'ili wal karamati. Wannan alqismur rabi zai mana bayani game da abin da Allah ya keɓanci annabi da shi na wasu alkaramat wal fada'il. Iktasa sallallahu alaihi wa sallama bi annahu awwalun nabiyina khalqan wa annahu kana nabiyyan wa adamu bayna ruhi wal jasadi, rawahu at-Turmuzi. Daga cikin khususiyar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa sallama annahu awwalun nabiyina khalqan, shine farkon halitta a cikin zirin annabawa, shi Allah ya fara halitta. To nan awwalun nabi'inan nan yana mana magana ne game da ruhaniyan Annabi Muhammad. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara halittan al'arwahu ne kafin Allah ya halicci al'ajisadu. Kadda mutum ya ce maka to ai Annabi Adamu shine Abul bashari, shi Allah ya fara halitta. To Annabi Adamu shi Abul bashari ne saboda jismaniyarsa Allah ya fara halitta. Amma shi annabi shi kuma Abul arwahi ne saboda ruhaniyan manzon Allah aka fara halitta. To in ka duba sai kaga cewa da al'arwahu da al'ajisadu waɗanne ne Allah ya fara halitta? Abinda Ibnul Farid Sultanul Ashiki ne yake faɗa, wa inni wa in kuntu Ibnu Adama suratan fali fihi ma'anan shahidun bu'ubuwati. Shi Annabi Adamu Abul bashari ne, shi kuma manzon Allah Abul arwahi ne. To kaga al arwahu ita take gaba da al ajisadu. Da aka ce maka kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama awwalun nabiyina khalqan, wannan yana maka magana ne akan awwalul ijadi, ma'ana farkon samar da halittu. Nuruhu awwalul wujudu wujudan fahuwa aslul usuli wal anjali. Lam yadhal nuruhu bi'aynin ilahin fi intiqalin fil kauni ba'da intiqali hatta iza halla diya wa tajalla fi abdil ilahi al-ali al-ali nuru shamsun tabazzaghat inna shamsal Mustafa sha'sha'at zalamat dalali. Shaykhul Islam radiyallahu anhu yake faɗa a cikin Nurul Basar fi sirti Sayyidil Bashar, na magana akan awwalul ijadi, ma'ana lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya samar da halitta daga babu, to me Allah ya fara samarwa? Awwalul ijadi kenan.
Lokacin da Allah yake kana Allahu wala shay'a ma'ahu wa huwa al'ana ala ma alaihi kana, tun lokacin Allah yana hadratul hahuti, ba wanda ya san Allah, ba kowa, ba komai sai samuwan Allah. To a lokacin da Allah ya so ya samar da halittu domin su san shi, to sai Allah ya fara halittan Annabi Muhammadu. Kuntu khanzan makhfiyan, a wani riwaya kuntu khanzan makhbu'an lam u'raf fa ahabbtu an u'rafa fa khalaqtu khalqan fa bi arafuni. Kaga wannan yana maka magana akan halittar ruhaniyan manzon Allah kenan. To shine Allah ya damki wata haske daga haskensa, wato ad-durratul baida, ad-durratul yatima. Allah ya kalli wannan hasken bi nadri jalalatihi, Allah ya ce wa wannan hasken kun abdi Muhammadan, ka zama bawana Annabi Muhammadu. To shine ma'anan nuruhu awwalul wujudu wujudan. Wannan nuraniyan manzon Allah ɗin nan shine farkon samuwa a cikin samammu. Bayan samuwan Allah, to abin da aka fara samarwa a cikin ka'inatu shine wannan nuraniyan manzon Allah ɗin nan, fa huwa aslul usuli wal anjali. Sa'an nan bayan an halicci hasken, Allah na son buruzin hasken a wannan alamun nasuti da sura ta jusmaniya, wato alhaikalul adami kenan. To daga nan kuma shine lam yazal nuruhu bi ainin ilahin fintiqalin fil kauni ba'da intiqali. Wannan nuraniyan annabin nan bai gushe ba, bi ainin ilahin, ai ma'ana tahta inayatihi tabaraka wa ta'ala, yana ƙarƙashin inayan Allah wannan hasken kenan. Fintiqalin fil kauni ba'da intiqali, yana intiqali daga wannan gurin zuwa ga wannan gurin. Wa taqallubaka fi sajidina, hasken nan na ta intiqali cikin kulawan Allah. Abinda Abbasu baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin kasidarsa ta Abbasiyya, min qabli hadibta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yuqsafu alwaraqu ثم هبطت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق مدحر ترخب السفينة وقد ألجم نصرا وأهله الغرق وردت نار الكليم مكتتما تجول فيه ولست تحترق تنقل من سالب إلى رحم إذا مضى عالم بضا طبق حتى احتوى بيتك المهيمن من كندف ألياء تحتها الندق صلى الله عليه وسلم وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وداءت بنورك الأفق. To shine lam yazal nuruhu bi'aynin ilahin fi intiqalin fil kauni ba'da intiqali. Wannan nuraniyan na intiqali daga jikin tsatsan waɗannan mazaje, yana intiqali har ya zo kan Sayyidatuna Amina da Sayyidina Abdullahi, tsarkaka tsaftatattu wanda ba najasa, ba wata harkan kazanta da ta shafi nasaban manzon Allah. Min ladun Adama wa Hawwa'u ila Amina wa Abdullahi lam yusibni shay'un min sifahil jahiliyyati. Shi yasa wani sahabi daga cikin sahabban Annabi ya ce, na zauna ina irga mata, ina irgawa ɗaya bayan ɗaya iyayen manzon Allah mata, ya ce sai da na irga mata ƙwaya 500, ban samu wata ƙwaya ɗaya wanda ta taɓa aikata zina ko da sau ɗaya ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da irin wannan garkuwan wa iyayen Annabi da suka ɗauko nuraniyan Annabi. To ina kuma ga Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina wanda su suka bayyanar da aikin wa duniya baki ɗaya. Ai a kullum muna faɗa, mutanen da suke ta taɗawuli akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ba maganan Sayyiduna Abdullahi ma da Sayyidatuna Amina ba, su matsayinsu ma ya uce muntaha, ba Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina ba. Muddin wannan hasken ya taɓa biyo tsatsonka tun daga kan Annabi Adam, in dai hasken Annabi ya taɓa zama a jikinka, ko da wannan nuraniyan kwana ɗaya yi a tsatsonka ko kwana ɗaya yi a mahaifarki, to Allah ya tsarkake ki kuma ba za ki shiga wuta ba. Ballantana Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina. To shine lam yazal nuruhu bi ainin ilahin fi intiqalin fil kauni ba'da intiqali, yana ta jujjuyawa hatta iza hallat diya wa tajalla fi abdul ilahi al-ali al-ali, har wannan hasken ya sako ya taho ya taho ya zo kan Sayyidina Abdullahi, wanda shine mafi alkhairi a cikin ƴaƴayen Abdul Muttalibi. Daga tsatson Sayyidina Abdullahi ya dawo mahaifar Sayyidatuna Amina, hatta iza hallat diya wa tajalla fi abdul ilahi al-ali al-ali. To wannan kaga nuraniyan Annabi Muhammad kenan da Allah ya ɗauko shi, shine ma'anar nuruhu awwalul wujudu wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali. Wannan nuraniyan nan ita ne haƙiƙanin Abinda Allah fara halitta kafin ya halicci komai shine bi annahu sallallahu alaihi wasallama awwalun nabiyina khalqan. Shi Allah fara halitta a cikin annabawa. Shi yasa da Allah dai magana akan risala me ya ce? Wa iza kazallahu minan nabi wa iza kazna minan nabiyina misaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima. Allah ya ce yayin da muka ɗauki alƙawarin annabawa, amma da Allah tashi jero zurun gwanansu sai ya ce wa minka, daga gurinka ya Rasulullah. Ka ji wata irin kinayen da Allah ke wahalar manzan Allah, wa minka. Amma annabi Nuhu fa sai aka ce wa min Nuhin, shi kuma aka kama mujarradin sunansa, amma annabi sai aka ce wa minka, daga gare ka ya Rasulullah. Sai aka kawo annabi Nuhu saboda shine awwalul mursalin, shi Allah ya fara turawa zuwa ga wata al'umma. To kaga wannan kenan. Wa annahu kana nabiyyan wa Adamu bainar ruhi wal jasad. Sa'an nan daga cikin khususiyan annabi cewa an ba shi annabtansa tun Annabi Adamu ba a halicce shi ba. Wani mai ƙaramin ƙwaƙwalwa sai ya ce an faɗi wata babban magana a nan, ka san haka suke. Da mun faɗi wata kususiyar manzan Allah kawai sai gaji suna cewa wannan maganin ta yi girma. Amma mun tabbatar ba da mu fita daga Alƙur'ani da sunnan manzan Allah ba sai mun baka amsa. Wanda su ne ƙarshen marja'in shari'a. Alkitabu was sunna ɗin da kake iddi'ai cewa su ne nakan, wanda mun san ba naka ba ne, to a cikin sun damu baka hujja ɗin. An tambayi Annabi Muhammadu wata rana, mata kunta nabiyyan ya Rasulullahi, yaushe ka zama annabi? A wani riwayan mata ita, yaushe ne aka baka annabta? Qala kuntu nabiyyan wa Adamu bainal ma'i wad dini. Ni annabi ne tun Annabi Adamu na tsakanin ruwa da taɓo, tun ba a halicci jismaniyansa ba. A wani riwayan kuntu nabiyyan wa inna Adamu lamunjadulun fi dinatihi, ni annabi ne tun Annabi Adamu yana cikin laka, yana cikin taɓo, ba a halicci gangan jikinsa ba. Rasulun minal maula wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama sallallahu alaihi wa sallama. To shine wa annahu kana nabiyyan wa Adamu bainar ruhi wal jasad, shi an bashi annabta tun Annabi Adamu na tsakanin ruhi da jiki, saboda wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Duk wani abu da ka sani to annabi annabinsa ne, an tura shi ne zuwa ga halitta baki ɗaya, da mala'iku, hatta annabawan ma, da mursalai, da duwatsu, da aljanu, da rauhanai, da dukkanin halittun Allah. To Allah ya turo annabi zuwa gare su. Shi yasa babu abin da bai san manzan Allah ba. Jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan kazal ujum wal a'jamu min ba'd urbihi. Rawahu Turmuzi, Imam Turmuzi shi ya rawaci wannan hadisi. Wa annahu awwalu man ukida alaihi almisaq. Daga cikin kususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine farkon wanda Allah ya fara karɓan alkawari daga gurinsa, shine Allah ya fara bashi wannan. Sa'an nan wanda suka biyo bayan annabi kuma Allah ke karɓan alkawari daga gurinsu, to sai Allah ya ƙulla wannan alkawarin da manzon Allah tukunna. Amma annabi shine Allah fara karɓan alkawari daga gurinsa. Shine wa iza kazna minan nabiyina misaqahum wa minka, kaga shine awwalu man ukiza alaihi almisaqu kenan. Allah karɓi alkawarinsa na annabta da risala. Su kuma annabawa fa, wa iza kaza Allahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarrtum wa aqartum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidina. Inda Allah ya tashi kullu alkawari da annabawa, sai Allah ya ɗauko nuraniyan manzan Allah, sai ta zo sai ta haska nuraniyan annabawa baki ɗaya a alamul arwah. Sai Allah ba su dama su kai magana. Qalu rabbana man gashiyana nuruhu hazihi, ya Ubangiji, wannan hasken wane ne ya lulluɓe mu ya mamaye mu baki ɗaya? Wannan wata irin nuraniya ne mai ƙarfi haka ya Allah. Faqala Allahu haza nuru Muhammadin. Wannan hasken da kuke gani hasken Annabi Muhammadu kenan. Daga hasken nasa na samar da hasken naku, shi yasa kuka ga hasken sa tafi naku baki ɗaya. Saboda haka in amantum bihi ja'altukum anbiya'a, in kun yi imani da shi Dan sa ku zama annabawa. Qalu amanna bihi wa bi nubuwwatihi, suka ce mun yi imani da shi ya Allah, kuma mun yi imani da annabtansa. To kaga malam, hatta annabawa da mursalai kafin Allah ya kawo su da'iratun nubuwati war risalati, sai da Allah ya yi agreement da su akan haƙƙin manzan Allah. Wa iza kaza Allahu misaqan nabiyina, ka tuna mana ya Rasulullah lokacin da Allah ya yi alƙawari da annabawa. Me Allah ya ce musu? Lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, abin da na baku na littafi da hikima, summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Kuna cikin isar da sako sai ga wani annabi ya zo muku, wannan annabin yana gaskata abin da kuke tattare da shi na Attaura da Injila. Allah ce in haka ta faru, to la tu'minun nabiyyi, ya zama wajibi fa ku yi imani da shi, da ku ajiye annabta da risalan naku ku zo ku bi shi, mai gayya mai aiki ya zo. Wala tansurunna, kuma da ku taimaki wannan annabin. Allah ke faɗan wannan wa annabawa, kuma sai Allah ke ce musu qala aqrartum, kun tabbatar da wannan sharadin da muka yi? Wa akattum ala zalikum isri, kuma kun ɗauki alkawari akan hakan cewa in annabi ya zo muku kuna cikin isar da nubuwa da risala, da ku ajiye annabtanku da risalanku ku zo ku bi manzon Allah. Abinda shugaba da kansa yake faɗa, law kana Musa ibn Imrana hayyan lama wasi'ahu illa ittiba'i, ya ce inda Annabi Musa dan Imrana na raye, shi ma dai ajiye wannan risalan sanne da nubuwan, shi ma dai zo ya bi ni ne baki ɗaya. Wannan ta faru ne wata rana Sayyidina Umar ya ja nemo wani takarda na Attaura haka yana karantawa, sai zo da shi gaban manzon Allah. Annabi ce daga ina ka samu wannan takardan Attauran? Annabi Umar, sai Sayyidina Umar ya ce na samo shi ne a gurin Ahlul kitabi ya Rasulullah. Sai annabi ya ce baka tsoron ka ƙaryata abin da yake gaskiya ne ko ka gaskata abin da yake ƙarya ne? Me gamin ka da Attaura ga Alqur'ani? Sai annabi ya ce masa to wallahi law kana Musa ibn Imran hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Ba magana Attaura ake ba, shi ma wanda ya zo da Attauran Annabi Musa ibn Imrana inda na raye zai zo ne ya bi ni. Shine la tu'minun bihi wa la tansurunna, da ku yi imani da shi kuma da ku taimake shi. Qala aqrartum wa aqadtum ala zalikum isri, kun tabbatar kun ɗauki alƙawari akan haka? Qalu aqrarna, suka ce Allah mun tabbatar. Wannan duk ana agreement ne kafin a kawo su da'iratun nubuwwati war risala. Sai Allah ya ce to kun tabbatar, ba haka da tashi a watse ba, a zo a kafa shaidu. A kafa shaidu, qala fashadu, a zo a kafa shaida akan wannan agreement din ne da ku din. Sa'annan wa ana ma'akum minash shahidina, ni ma Allah karan kaina wanda la yadullu rabbi wa la yansa, in ku ƴan adam kun manta ni ban manta ba, to ni ma ina so a sani a da'iran ƴan shaida, in ji Allah. A sani a da'iran ƴan shaidan wannan alƙawarin da na ɗauka da ku akan masoyina manzan Allah. Daga ƙarshe fa man tawalla ba da zalika fa ulaika humul fasiquna. Duk wanda ya juya baya bayan wannan alƙawarin da muka yi da shi akan manzan Allah, to wannan na daga cikin da'iran fasikai. Malam kaji irin kaushin lafazin Allah fa akan haƙƙin manzan Allah, hatta akan annabawa. In dai kuka kau da kai game da wannan alƙawarin da muka kulla da ku na sha'anin manzan Allah, to haƙiƙa da ku kasance daga cikin fasikai. To Allah na faɗan wannan wa annabawa cikin sha'anin manzan Allah, ina ga wani kuma sallallahu alaihi wa sallama. To shine farkon da Allah ya ɗauki alƙawari daga gurinsa, wa annahu awwalu man qala bala yawma alastu bi rabbikum. Annabi shi ya fara cewa bala yawma alastu bi rabbikum. Wa iza kaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Aka ce ran da Allah tara arwahu ya faɗi wannan magana din alastu bi rabbikum, saboda haiban maganan Allah tsoro da firgici ne ya kama arwahu na bayi, kowa na tsoro alastu bi rabbikum, sai shugaba shi ya fara cewa bala, sai kowa ya biyo bayan manzan Allah bala bala bala, shi ya fara amsa kiran Allah a alamul arwah. Shine Sayyidina Ali yake tambayar sa wata rana, ya Rasulullah, kaifa tataqaddamu al-anbiya wa anta akhiru man bu'isa? Ya Rasulullah, ga kanan kai ne jagoran annabawa, kai ne gaba da su, amma kuma wa anta akhiru man bu'isa, gurin aikowa kuma kai aka aiko a ƙarshe, yaya karatun take? Sai annabi ya ce masa ai yawma alastu bi rabbikum ana awwalu man qala bala. Ranar da Allah ya ce alastu bi rabbikum, ni na fara cewa kalman bala, ni na fara amsa kiran Allah a alamul arwahi. Rawahu al-Qattan. Qattani ne ya rawaici wannan zance. Daga cikin kususiyar annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa anna adama wa jami'al makhluqati khuluqu li ajlihi. Kaji yanda ake takaddama da mutanen. Anan ne ake takaddama cewa wai an yi duniya da lahira dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ta daji wuya. To wa anna adama, tun daga kan Annabi Adamu ma, Wa jami'ul makhluqat, da dukkanin halittan da suka biyo bayan Annabi Adamu, khuliqu min ajlihi, an halicce su ne don manzan Allah. Mu fara daga kan shi Annabi Adamu alaihi salam. Ai Allah ya halicci Annabi Adamu ne don mene? Don ya ɗauko wannan nuraniyan nan ta manzan Allah. Lokacin da Allah yake so ya bayyanar da samuwan manzan Allah a irin wannan alamul ajisadin, to a lokacin Allah ya shirya halittan Annabi Adamu. Ba wai manufan Allah akan Adamun take ba a lokacin, manufan Allah akan manzan Allah take. Amma Annabi Adamu liyakuna wasilatan, domin ya zama shine tsani, wannan hasken ta jikinsa da biyo. Amma hakikanin hadafin Allah, maksidin Allah, to shine Annabi Muhammadu. To shine wa jami'il makhluqat, dukkanin halittu ma an halicce su ne li ajlihi, domin su gaba sallallahu alaihi wasallama, ba dan su ƙara masa girma ba, sai domin ya ƙara musu girma. Shi yasa muke cewa in an ce an yi duniya da lahira dan manzan Allah, to ba annabi aka girmama ba, su duniya da lahiran su aka girmama, saboda ba su da girman ma da za su ƙara wa annabi wani abu. Hasali ma Allah ya yi su ne domin mu. Wal arda wada'a halil anam allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah ya halitta muku abin da ke doron ƙasa baki ɗaya. Allah ce na yi shi ne domin ku ‘yan adam. Wal arda wada'aha lil anami, wannan ƙasan ma na halicce ta ne don ku taka ta. Da kuma an ce an yi ta don manzon Allah, ai ita aka girmama. Rawahu al-Baihaqi wa ghayruhum. Wa anna Allah ta'ala kataba ismahu sharif ala al-arshi wa ala kulli sama'in wa ala al-jinani wa ma fiha. Daga cikin kususiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, anna Allah ta'ala kataba ismuhu sharif ala al-arsh. Allah ya ɗauki wannan sunan nan nasa mai tsarki ya rubuta a jikin al'arshi, ma'ana qawa'imul arsh. In an ce alqawa'im, wato waɗansu filoli ne wanda suka ɗauki nauyin al'arshin Allah. Filoli, qawa'imul arsh, maƙyangyama kenan. To lokacin da Allah ya halicci al'arshi, wa kana arshuhu alal ma'i, kuma al'arshin Allah nan yana kan ruwa ne, sai yana iddirabi, ma'ana yana girgiza, yana girgiza. Fakataba Allahu alaihi la ilaha illallah, sai Allah rubuta la ilaha illallah. Da Allah rubuta la ilaha illallah, fa zada tiraban, wannan al'arshin sai ya ƙara girgiza saboda girma da nauyi da jalalan sunan Allah. Fakataba alaihi Muhammadur Rasulullahi fasakana, sai Allah ya ƙara, sai aka rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sai al'arshi ta samu sabati da istiqama akan wannan ruwan. Shine wa kana arshuhu alal ma'i kenan. To shine lokacin da Annabi Adamu, bayan Allah ya dawo da shi wannan alam din, ya sako da shi daga aljinan al'ulya, bayan yayi shekaru dubbai yayi sujjada na ta kuka akan Allah ya gafarta masa. Wata rana sai yake cewa, ya Allah, ina roƙonka don alfarman Annabi Muhammadu ka gafarta min. Sai Allah ke tambayan Annabi Adamu, ya Adamu, wa aina arafta Muhammadan wa lam akhluq? Ai ina kasan Annabi Muhammadu bayan ban halicce shi ba? Ma'ana Allah bai halicci annabi da irin wannan gangan jikin ba. Me Annabi Adam ya ce? Qala ya rabbi innaka lamma khalaqtani bi yadika wa nafaqta fiyya min ruhika rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'imil arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fa'alimtu annaka lam tadif ila ismika illa ahabba al-khalqi ilayk. Qala sadaqta ya Adamu innahu la ahabbu al-khalqi ilayya. Annabi Adam ya ce, ya Allah, ran da ka halicce ni da hannun ƙuduranka, ka busa min numfashi daga ruhinka, a lokacin rafa'atu ra'asi, da na daga kaina, kaga cirran da Annabi Adam ya zo duniya yake cewa fa ya ga sunan manzon Allah, kaga shugaba ya gabace shi kenan. In ya kalli jikinsa ma dai ga cewa suran manzon Allah ne a jikinsa, ya san cewa shugaba ya gabace shi kenan. Yace to rafa'atu ra'asi, sai na daga kaina ina kallon sararin samaniya, fara'aitu ala qawa'imil arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sai na ga an rubuta la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah a jikin makyangaman al'arshi. Annabi Adam ce to tunda na ga haka, fa'alimtu annaka lam tadif ila ismika illa ahabba al-khalqi ilayk, na san cewa ba wanda zaka ɗauki sunanka da sunansa ka hada sai wanda ka fi so a cikin halittanka. Qala Allah ta'ala sadaqta ya Adamu innahu la ahabbul khalqi ilayya. Annabi Adam kai gaskiya, lalle Annabi Muhammad shi nafsu a cikin halitta na baki ɗaya, tunda ka roke ni domin sa na gafarta maka. Allah ya ce ya Adamu laula Muhammadu ma khalaqtuka, ai halittan kama da na yi ka zo duniya da ba dan shi annabin ba da ban halicce ka ba. Shine wa anna adamu jami'al makhluqati khuluqu li ajlihi sallallahu alaihi wasallam.
Wa ala kulli sama'in, haka dukkanin samman duniya an rubuta sunan manzon Allah. Wa alal jinani wa ma fiha, aljannatai da abin da ke cikin aljannatai duk an rubuta musu sunan manzon Allah. Shine sheku yake faɗa mana, wa min husnihi hurul jinani tazayyanat wa min nurihi nurul buduri tafarra'a. Daga kyawun manzon Allah ne aka yi ado wa matan hurul ini na gidan aljanna. Aka ce maktubun baina jibahihinna Muhammadur Rasulullah, tsakanin goshinsu an rubuta Muhammadur Rasulullah, kofan aljanna an rubuta Muhammadur Rasulullah, ƙwaryan shan ruwa na gidan aljanna Muhammadur Rasulullah. Duk wani abu da kaga yi ado a aljanna, to tazayyana jinanu bi nuri Muhammadin, aljanna ta yi ado ne baki ɗaya da hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Rawa Ibn Asakirin, Ibn Asakir shi ya rawaito wannan. Wa anna Allah ta'ala akadha al-misaqa 'ala an-nabiyina Adam faman ba'dahu an yu'minu bihi wa yansuruhu. Qala ta'ala wa idza kaza Allahu misaqa an-nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Wannan bayanin ayan shine muka yi shi yanzu nan game da alkawarin da Allah ya ɗauka tattare da annabawa za su yi imani da manzon Allah kuma za su bi shi. Wa annahu waqa'a at-tabshiru bihi fil kutub as-salifa. Sa'annan daga cikin kasa'is na manzon Allah, waqa'a at-tabshiru bihi fil kutub as-salifa, al-kutub as-samawiyya, littattafan da suka sauka kafin alqur'ani, an samu littafi ƙwaya 103. Akwai guda 60 na annabi Shisu. Annabi Shisu shine dan annabi Adam na ƙarshe, wasiyyu Muhammadin kenan, wanda hasken manzon Allah ya dawo jikinsa. Sa'an nan akwai guda 30 na annabi Ibrahim, Sufi Ibrahim kenan. Akwai guda 10 na annabi Musa, Sufi Ibrahim Musa. Sa'an nan akwai Attaura, akwai Zabula, akwai Injila. To dukkanin wannan alkutubu samawiyya salifa ɗin nan, kowane littafi akwai bisharan zuwan manzon Allah. To a nan sai ka fahimta cewa waɗannan annabawan da Allah ya turo su su zo kafin manzon Allah ɗin nan, sun zo ne don su yi shimfiɗa da sharan fage wa annabi Muhammadu. Wa qaddamatka jami'ul anbiya'u biha war rusulu taqdima maqdumin ala khadami wa anta taqtariqu sab'a tibaqa bihim fi mawkibin kunta fihi sahibal alami. Ma'ana waɗannan annabawan nan suna zuwa ne suna bishara cewa ga annabi Muhammadu fa na zuwa, mun zo ne mu masa sharan fage. Shi yasa inda dai zo a zamanin mu ma za mu ajiye annabta da risala ne mu bi shi. Fa kullu nabiyyin na'ibin an rasulina, haka Sheikhul Islam radiyallahu anhu yake faɗa. Kowane annabi da ka gan shi to na'ibin manzon Allah ne. Fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwar halin nas fi zulami sallallahu alaihi wasallam, wa kullu ayn ata ar-rusul al-kiram biha fa innama ittasalat min nurihi bihim sallallahu alaihi wasallam. Shine waƙa at-tabshiru bihi fil kutub as-salifa. Al-kutub as-salifa suna bayanin zuwan manzon Allah. At-Taura, Zabura, Injila, Suhufu Shisin, Suhufu Ibrahim wa Musa, duk suna bisharan zuwan manzon Allah. Yasa Allah ke faɗa mana a cikin suratul Saffi a bakin Annabi Isa, wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad sallallahu alaihi wa sallam. Wa annahu lam yaqa fi nasabihi min ladun Adama sifahun, rawahu al-Baihaqi. Kaji daga cikin kususiyan manzon Allah, annahu lam yaqa fi nasabihi min ladun Adam. Wannan nasaban manzon Allah mai tsarkin nan, min ladun Adam, tun daga sayyiduna Adam abul bashri, sayyidatuna Hawwa ummul bashar, lam yaqa sifahun, ba a taɓa samun wani harka na wauta na wani al'amarin jahiliya da ya taɓa shafan nasaban manzon Allah ba. Shi yasa duk zamanin da aka zo da wannan hasken nan, sai Allah ya zaɓi mafi nagarta a wannan zamanin kafin a saka wannan hasken a jikinsa. Dama Allah ya san da a zo wannan zamanin da a samu ‘yan kuci ku ba mu masu taɓa nasaban manzan Allah, to tuntuni Allah ya tsarkake. Wata kallu baka fi sajidina. To ba a taɓa samun wannan wanda wani abu na ƙazanta, lan yusibni shay'un min amril jahiliya fa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin min khiyarin. Annabi ya ce ni zaɓaɓɓe ne kuma ɗan zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu ‘ya'yan zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu ‘ya'yan zaɓaɓɓu gaba ɗaya har kan annabi Adam. Fa ana min khiyari min khiyari min khiyari sallallahu alaihi wa sallama. Wa annahu nukisatul asnamu li maulidihi, kuma lokacin aihuwan manzan Allah nukisatul asnam, Gumakan duniya suna faɗowa a fisakunsu saboda ɗulu'in manzan Allah ya zo da tali'ul khairi wan nuri wal farhi was surur. To saboda haka lokacin duniya ta canja baki ɗaya. Wa qad sajada al ma'budu lillahi natikan wa qad anba al kuhanu ma kana mudmara. Salamun ala nuril ilahi alladhi kabat bi anwarihi anwaru Kisra wa Kaisara. Salamun ala man ja'a wa huwa bi Makkatin bi nurin bihi iwanu Kisra takahkara. To da ya zo duniya gumaka sai suna faɗowa suna girgiza. Katangan Kisra da Kaisara suna faɗowa suna rugujewa. A Kisra Anusharwanu ja'a Muhammadun bi ayatihi al-kubra wa kasruka absara. A Kisra Anusharwanu ja'a Muhammadun yurattilu dhikran munziran wa mubashiran. A Kisra Anusharwanu ja'a Muhammadun wa hal qad ataka al-mubizanu mukabbira. Sallallahu alaihi wa sallama. Wa annahu wulida maktunan maqtu'a surrati sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin kususiyan manzon Allah, wulida maktunan, an haife shi da kaciyarsa. Sa'an nan maqtu'a surrati, an haife shi da yankakkiyar cibinsa. Dukkanin wani abubuwa da mata suke yi na al'adan aihuwa na ingozo to shi shugaba ba a masa ba. Daman abin da suke fara yi in an haifi ɗan adam shine a ɗauko reza a yanke cibi, to shi ya zo maqtu'a surrati ne. Bayan an yanke cibi a ɗauko ka a goge maka jikinka ko kuma a wanke ka daga kazanta, to shi annabi wulida ɗahiran muɗahiran nazifan, ya zo duniya da tsarki. To waɗannan wulida maktunan, wulida maktu'a surrati, wulida maktunan madhunan, wannan duk ana irga su ne min babil irhasat. Duk mai karatu ya san wannan, sai dai wanda ba karatu yake yi ba, yana so littafi ne a kasuwa ya buɗe ya karanta, ya zo saka speaker a gabansa ya tara mutane na musu hayya hayya. Amma duk mai karatu ya san al-irhasat. Me ake nufi da al-irhasat? Wasu shashi ne daga cikin shashin kawariqul adat, al-mu'jizat, al-karamat, al-ma'unat, al-istidrajat, sa'annan wal irhasat. In an ce al-irhasat shine wani nau'in khariqul ada da Allah yake ba wa annabawa kafin a ba su annabta. Kafin shugaba sallallahu alaihi wasallam ya shekara 40 a aiko shi, to dukkanin abin da aka ga ya bayyana na abun mamaki, to a wannan matakin ba za a kira shi da al-mu'jiza ba, da a kira shi da al-irhasatu ne. To duk abin da aka gani lokacin aihuwan shugaba min al-ajaibi wal gara'ibi wan nawadir, to wannan min babil irhasat ne, irhas ne kuma ya tabbata a shari'a. Amma an samu waɗansu suna inkari saboda rashin karatu a gaban malamai. To shine wuli da maktuna, an haife shi da kaciyarsa. Maqtu as-surrati, sa'annan ya zo da yankakken cibi sallallahu alaihi wa sallama, rawahu al-Bayhaqi wa ghayruhu. Wa annahu kharaja nazifan ma bihi qazarun, kuma annabi ya taho duniya babu wani abu na nau'in kazanta tattare da shi. Abinda Nana Amina take faɗa, tace tun daga ɗaukan cikinsa na san na ɗauki cikin haske, na ɗauki cikin tsarki, ma wajadtu li hamlihi thiklun, ban taɓa jin wani irin nauyi da laulayin da mata suke ji in suna cikin halin ɗaukan ciki ba. Ta ce haka na ji nauyin ɗaukan cikin manzan Allah, haka na ji babu nauyi. Sa'an nan lokacin da zai zo duniya sallallahu alaihi sallama, ta ce sai na ga wani haske, kharaja minni nurun, ta ce wani haske ne ya fito daga jikina. Aka ɗauki idanta gabarin kallon ma me zai fita daga jikinta. Wani dunkulallen haske ne ya fito. Wannan dunkulallen hasken da ya buɗe ya fashe, sai take ganin wani ɗa ne kyakkyawa da ba taɓa haihuwan irinsa ba, annabi Muhammad. Shine kharaja minni nurun, wani haske ne fito da ni. Ya zo duniya cikin tsarki, cikin haske, cikin kanshi, ya cika duniya. Wa tadallat zuharun nujumu ilaihi wa ada'at bidau'i hal arja'u. Sallallahu alaihi wa sallama. Rawahu Ibn Sa'd. Wa annahu waqa'a 'ala al-ardi sajidan rafi'an isba'aihi kal mutadarri'il mubtahili. Kaji annabi Muhammadu. Shi lokacin da ya sako duniya bayan ya cika ta da haske, to waqa'a lillahi tabaraka wa ta'ala sajidan, annabi ya zo ne na mai sujjada wa Allah. Annabi da sujjada ya sauka a duniya. Sa'an nan bayan ya yi sujjada, rafi'an ra'sahu wa fi zalika raf'u ila kulli su'udadin ima'u.
Annabi ya ɗaga ɗan yatsansa sama, ya ɗaga idanunsa sama, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Wa annahu ra'at ummuhu inda wiladatihi nuran kharaja minha ada laha qusur ash-shami. Cewa Nana Amina tace ra'at ummuhu inda wiladatihi nuran, ta ga wani haske ne yayin aihuwansa, kharaja minha, wannan hasken da ya fito daga jikintan, ada lahu qusur sham, wannan hasken sai dai haska har zuwa katangan Sham, ta hangi masarautar Kisra da Kaisara, tana daga Makka. Rawahu Ahmadun, Imam Ahmad ibn Hanbal shi rawaici wannan. Wa anna mahdahu sallallahu alaihi wa sallama yataharraku bi tahrikil mala'ika. Kaji annabi, shimfiɗan tawul ɗin da shugaba yake kwance a ciki, wanda mala'iku ne suka sa masa wannan, ba ma ɗan adam ba. Din bayan ya sauka daga jikin Nana Amina cikin haske da tsarki da ƙanshi, ta ce sai na ji wani sauti yana cewa ku zuhu anha, ku ɗauke shi daga barin gurinta. Ta ce tsawon mintoci da awanni ban ga manzon Allah ba. Ta ce mala'iku sun ɗauke shi, Allah na ce musu ɗufu bihi masharikal ardi wa magharibaha, ku kewaya da shi gabacin duniya da yammacin duniya, ku kai shi cikin ruwa da kogon dutse da ko'ina, kowane halittan Allah ya san cewa Annabi Muhammad ya zo duniya. Ta ce sai can sai aka dawo da shi yana lulluɓe da wani irin tawul wanda mala'iku ne suka lulluɓa suka zo suka ajiye shi. Shine wa anna mahdahu, wannan shimfiɗan tawul ɗin da shugaba ke kwance a ciki, ya taharraku bi tahrikil mala'ikati, yana motsawa ne da motsawan mala'iku sallallahu alaihi wa sallama. Zakarahu Ibnu Sab'in fil Khasa'is. Ibnu Sab'in ya ambaci wannan a cikin Al-Khasa'is al-Kubra na Imam Suyuti rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Wa anna al-qamara kana yuhaddisuhu wa huwa fi mahdihi wa yamilu haythu ashara ilayhi. Shugaba yana kwance a cikin shimfiɗan goyonsa, amma kuma shugaba na munajati da wata. Sa'an nan wa yamilu haisu ashara ilaihi, duk yanda annabi ya nuna da yatsansa, haka wannan watan yake bin ɗan yatsan manzan Allah. Ya taharraku shi ma bi tahriki usbu'ihi sallallahu alaihi wasallama. Rawahu sahibun nutkul mafhum. Wa annahu takallama fil mahdi, daga cikin kususiyan shugaba, tun shugaba yana cikin tsumman goyo yake magana. Nana Amina ta ce ita kan ma tana jin tasbihin manzan Allah yana cikin cikinta. Shi yasa wannan watanni 12 nan, wai wannan watanni 9 da aka yi na ɗaukan cikin manzan Allah daga watan Rajab zuwa watan Rabiul Awwal, duk wani annabin da ya zo gashe da Nana Amina, Nana Amina yake gaisarwa, amma kuma sunan manzan Allah yake ambata. Assalamu assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu zallalathu al-ghamamatu fil harri, daga cikin kususiyan manzan Allah, girgije tana masa inuwa a lokacin da ake cikin halin zafi. A zahiri ita take masa inuwa, amma a baɗini ita take inuwantuwa da inuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Aqsamtu bil qamari al munshaqqi inna lahu min qalbihi nisbatun mabruratul qasami. Wa annahu mala ilayhi fai'u shajara isabaqa ilayhi. Wata rana an riga shi shiga ƙarƙashin inuwan bishiya, shugaba na zuwa na zama ƙarƙashin inuwan bishiyan nan, inuwan bishiyan ya karkato yana inuwa wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa annahu ghattahu Jibril inda ibtida'il wahyi salasa qattatin. Wa anna Allah tabaraka wa ta'ala zakarahu fil Qur'ani udwan udwan. Daga cikin kususiyyan manzon Allah, yanda Allah yake maka bayani game da shi a cikin Alqur'ani, udwan udwan, gaba gaba Allah yake maka bayanin Annabi Muhammad. Duk da cewa dukkan Alqur'anin na isar maka da girman Annabi Muhammad ne, kuma mu'jizan manzon Allah ne, shi ya zo da Alqur'anin, kuma a bakinsa aka ji Alqur'anin. To kuma a cikin Alƙur'ani sai Allah ke maka bayanin manzon Allah chapter chapter, udwan udwan, gaba gaba. Fa zakara qalbahu bi qawlihi ma kadhaba al-fu'adu ma ra'a. Kaji Allah na maka magana akan zuciyar manzon Allah. Ma kadhaba al-fu'adu ma ra'a. Wallahi wannan zuciyan abin da ya gani bai yi ƙarya ba, da gaske ya ga Allah. Wa qawlihi nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika. Wannan Alƙur'anin nan mala'ika Ruhul Amini shi ya ɗauko shi daga Baitul Izza sama'id duniya yake saukar da shi ina ala qalbika, akan zuciyanka. Zuciyanka nan ita take ɗaukan wannan alkitabur rabbani ɗin. Inna sanulqi alayka qawlan saqila. A wani gurin kaji Allah na bayanin harshen manzan Allah, wa ma yantiqu anil hawa.
Shi yasa Sheikhul Islam radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda, ke cewa wato وما ضل طه الهاشمي وما غوى فسورة والنجم تلوا وتفهمي ترى المصطفى زهرا وبطنا وتصفرا بسر من أسرار الإله مكتم ترى ما همان النوم بالليل منشدا على إم صباحا أيها الرب وسلمي. Yana cewa annabi bai taɓa bata ba, bai taɓa karkacewa ba. In kana so ka ji manzan Allah, to fa suratu wan najmi, ka je ka ɗauki suratu wan najmi ka karanta, utulwan wa tafahumi, ka karanta ka fahimci me Allah ke faɗa. Sai taral Mustafa zahran wa batnan wa tasfaran bi sirrin min asraril ilahi mukattami. Da kaga yadda Allah ke bayanin manzan Allah gaba gaba. Allah na bayanin idon manzan Allah, harshen manzan Allah, kafan manzan Allah, hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ƙarshe kuma sai Allah ya hada ya ce maka mene? Wa innaka la'ala khuluqin azimin ya rasulullah. Ayru makhluqun sanaka ba'da ma asna ala akhlaqikal khallaq. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.